To jama'a masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Madubin Kabara, in ana a YouTube kake kallo ko kuma kana saurare ne a podcast, to barkamu da wannan lokaci. Sannan kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun sake zakulo ɗaya daga cikin waɗanda muke ganin matasa za su iya ganin zurfin ruwa da na gaba. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A to, da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
Sunana Munira Suleiman Tanimu, wacce aka fi sani da Mima ST.
To, a taƙaice na san cewa ga waɗanda kila suka san ki sun san wace ce ke, waɗanda kuma ba su sani ba. Idan yanzu na same ki a teburinki a zaune a ofis na ce, "Munira, me kike yi? Ko menene al'amuranki?" Me zaki ce?
To, zan ansa da cewa Malam Usman, ni dai na farko ni 'yar kasuwa ce. Ni kuma shugaba ce ta ƙungiyar Green Heart Impact Foundation. Ni 'yar siyasa ce, nakan taɓa siyasa. Kuma ni uwa ce, alhamdulillah.
Ba mu takaitaccen tarihinki.
Mima mutuniyar Kaduna ce, haifaffiyar Kaduna, 'yar ƙauyen Saminaka, wato Lere Local Government. Kuma na taso a gidan Honorable Suleiman Tanimu, wanda babana ne. Kuma ni ce 'ya ta farko, 'ya mace ta farko. Kuma ina da ƙanne guda 14.
Ina kika fi samun reno?
To, alhamdulillahi, ni dai gaskiya na tashi da mahaifina ne. Don ko da na taso ban iske mahaifiyata a gidan ba, ban da wayo suka rabu da mahaifina. Kuma na taso ne da kishiyoyin uwa. To, alhamdulillahi dai zan iya gaya maka cewa gaskiya tasowa na, na ji daɗin yanda na taso. Da daɗi da ba daɗi dai duka dai ya koya min yanda zan zauna a rayuwa kuma da mutane iri-iri.
Akan samu irin wannan matsalar na yaro bai taso da uwa da uba ba, kamar ni ban taso haka da uwa da uba ba a gida tun ban kai shekara 2 babana da mamana suka rabu misali. So na ta girma tsakanin gidan mamana da gidan babana misali.
Ƙwarai.
Ƙalubale ne na san babba, amma kuma masana suna cewa yakan karya yaro. Ma'ana yakan buge zuciyar yaro ya rasa, ta bature hope, ya rasa abin da zai tsinkaya a gaba misali. Ke hakan ya ɗan taɓa ki ko yaya ko?
To, Malam Usman, wannan abun da zan ce maka haka Allah ya ƙaddara. Baka isa kuma ban isa in canza yanda Allah ya rubuta mana rayuwarmu ba. Kowa zai so yau ya tashi da uwarsa a gaban shi, kuma zai so ya tashi da uban shi a gare shi. Wasu za su tashi iyayen duk sun mutu. Wasu za su tashi uba ya mutu, uwa ce take kula. Wasu kuma za su tashi uwa ce ta mutu, uba ne ke da rai. To in ka fuskanci iyayenka sun rabu, ba kai ka raba su ba, Allah ne ya raba su. Duk yanda ka tsinci rayuwanka haka za ka ɗauka ka ci gaba. So ko lokacin da na taso kishiyan uwa ce a gida, kuma ni ban gane cewa ba mahaifiyata ba ce ba, saboda daidai gwargwado ta riƙe mu da amana. Ba mu samu wani matsala ba a lokacin da nake tasowa. To ni ban tashi ma sanin ba mahaifiyata ba ce ba sai da na kusan shekara 7 zuwa 8 a duniya, sannan na gane cewa ba mahaifiyata ba ce. So da yawa mutane da yawa da ba sa tasowa da iyayensu, kakan ga sun shiga ƙalubale daban-daban na ɓacin rai. Wasu sukan kai kansu da shaye-shaye, wasu sukan gudu daga gida, musamman in sun samu kishiyan uwa da ba ta kyauta musu. Akwai da yawa da zaka ga suna ma yara mugunta, suna sa yara suna shiga wani hali. Idan ba kai ka haifa ba sai ka nema ka musgunta ma wa'annan yaran. Mutane da yawa da ba su taso da uwarsu ba sukan shiga wannan ƙalubalen. Ni ma na shiga, ba wai ban shiga ba, amma ban tashi shiga ba sai da na girma, na yi kusan shekara 12 zuwa 14, sannan na fara fuskantar irin wa'annan ƙalubale ɗin, musamman ga kishiyoyin uwa. To kaga ni, to me, gaskiya zan iya cewa ni sun kyauta min ne saboda su suka maida ni abin da na zama yau. Inda na taso da uwata da ubana suna tare, me yiwuwa da ban zama abin da na zama ba yau.
Kila sai a sangarce.
To ka gani, wasu in gata yayi yawa sukan sangarce.
A maganar makaranta, ya aka faro, ina kika yi firamare, ina kika yi sakandare, ina kika yi jami'a, me kika karanta, wani aiki kika shiga bayan kin gama? Ina son in ji wannan ko a taƙaice.
To, Malam Usman, alhamdulillahi, na yi nursery ina tun daga nursery 1 har zuwa JSS 3 a Essence International School.
Essence
A nan Kaduna yake. Eh, nan nayi.
wurin Wurin Sultan Road ko?
Yawwa.
Za a ce? Close?
Kwarai ƙwarai, kan Kashim Ibrahim.
Kashim.
So daga nan, kamar yadda muke maganan ƙalubale na rayuwa da tasowa, kishiyar uwa ta zuga mahaifina cewa gata ya mun yawa, ya kamata a ɗan kai ni makarantar kwana su ɗan gyara mun zama.
Kina gida?
To shine aka kai ni FGGC Minjibir, na je na yi JSS Eh, a jihar Kano.
Jihar Kano kenan?
Ina SS2 na bar Minjibir saboda ban saba da makarantar kwana ba, kuma ina gani kaman ana mun mugunta da sauransu. Ni kuma kaga duk ban saba ba.
Irin wannan seniority makaranta.
Sai na gudo. Eh, sai na gudo na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna, mahaifina ce ai makarantar da na kai ki, tun da kin ki ki zauna a nan, sai ki je mahaifiyarki ta kai ki inda kike so.
Inda ke so.
Sai na tafi wurin mahaifiyata, sai ta kai ni Abubakar Gumi College. A nan dai na ƙarasa Secondary ina.
Can wurin Tudun Wada.
Eh. Daga nan kuma sai na koma gidan mahaifina bayan na shekara ɗaya wurin mahaifiyata, sai na koma gidan mahaifina, sai na fara na tafi BUK. Na yi diploma in educational management, yes, Bayero University Kano.
Bayero
Ina gamawa sai na taho Abuja, na shiga University of Abuja, wato nan Gwagwalada. A nan na yi na gama har na karanta sociology.
Halayya.
Eh, so ina gamawa, tun ma kafin in gama gaskiya na shiga kasuwanci. Saboda kamar yadda na gaya maka, duk wanda ya taso a irin yanayi yanda na taso, za ka ga gara ka tashi ka nema na kanka saboda yanayin rayuwa. To sai na ga ya kamata in tashi da kasuwanci, shine zai taya ni in tsaya tsayin daka da ƙafafuwana, ni ma in zama wata abun kwatance. Alhamdulillahi, da ƙarfin gwiwar mahaifina, shi ya fara ba mu kuɗi ga baki ɗaya, mu kusan mu shida yaran shi manya, mu shi ya fara ba mu abin da muka fara juyawa. To ko da muka fara faɗi tashi dai na fara
Eh, amma me kika fara siyarwa lokacin?
Na fara kasuwancin siyar da siyarwa, na yi su jaka, su takalma, na zo na yi fabrics na mata da na maza, har na zo Allah ya sa na fara tafiye-tafiye, ina siyo yadukan maza ina siyarwa, na zo na fara siyar da ɗinkakkun kaya. A haka a haka dai har na zo na buɗe shago a nan Eh, a Abuja.
A Abuja ko a Kaduna?
Da na zo na buɗe shago, sai na yi launching brand ina, wato kayana mai sunana, label ina.
Kayan. Me sunansa?
Na zo MST Collection.
EST Collection.
Na zo na fara, alhamdulillah, abu ya bunƙasa, abu ya buɗa, Allah ya sa albarka a ciki, ina yin na maza da mata, sai dai ka je ka siya ready made. To a hankali a hankali kuma, eh, a hankali a hankali kuma na zo na fara aikin gyaran gida.
An gama ɗinka su.
Ina ɗan renovating gidaje ɗan daidai daidai, kuma ina ɗan siyan furniture ina furnishing ma mutane gidaje. Kamar renovation a ce ma tsohon gida da ruwa ya ɓata ko danshi ko kuma ginin ya kusa faɗowa, to daga nan na fara. Sai na nema ma'aikata, sai nema ma'aikata su zo su gyara duk abin da ya kamata, sai a maida maka tsohon gidanka ya koma sabo. In kuma sabo kake da shi kana so a maka furnishing, shi ma sai ka faɗa sai a yi. To da ƙananan gidaje na fara, kuma da ƴan uwana da abokan arziki na fara, suka suna sun gwada ni in su ga ko zan iya. To a haka shi ma ya zo ya karɓu, na ɗan gidaje da dama, kuma ga shago na tafiya, alhamdulillah. Ana nan ana nan sai na zo na yi aure. Na yi aure.
Wace shekara kika yi aure?
October 8th, 2010. Ka san yanayin rayuwa aure kuma yanda yake, musamman ma in baka taɓa yi ba. Kuma dukan mu ga ƙuruciya daga ni har mai gidan nawa a lokacin.
Lokacin kin kai shekara nawa?
24 ko 25. Shi kuma ya bani shekara 2 kawai ya bani. Yana 27.
Kamar yana wurin 27 da takwas
Eh, to haka muka yi aure lokacin. Kuma gaskiya wannan experience ne daban da ban taɓa sanin shi ba. Kuma an ce zo mu zauna zo mu saba, haka shi rayuwar aure yake, zamantakewa dama dole sai haƙuri. To a lokacin ina shiga, Allah ya ba mu rabo, kuma kowace mace da irin yanda yanayin Jikinta yake. Wata tana iya ta ci gaba da harkokinta, wata kuma wannan rabon da ta samu yakan weakening ɗinta, ya sa ta kawai ba ma ta son ta yi komai da sauransu. To a haka a haka na zo dai yau ina jin daɗi, gobe ba na ji, a haka dai jikin dai yau gashi nan gashi nan, har na zo na ga kai, gaskiya ni na gaji, zan rufe wannan inda nake sayar da kaya tunda bana zuwa kuma kaya sun ƙare. Ni kuma hankali na gaba ɗaya ya koma ibada, in bi mijina kuma in yi abin da ya kamata a yi, abin da Allah ya ce.
Shagon.
Eh, to sai na zo na mai da hankali na kan shi, sai na nema in kulle. Sai wata ƙawata a lokacin ta ce min to da Allah kada in kulle, ita tana so. Ta siya komai da ke cikin shagon, raguwan kuɗin shagon da ya rage duk ta biya ni kuɗi na.
Za ta siya kenan?
Na karɓa kuɗin, sai na ce to yanzu abin da zan yi, ba zan kashe wayannan kuɗaɗen ba da wanda kuma na tara. Sai na ce zan bari tunda yanzu na zama matan aure. Sai kuma in nema business ɗin da matan aure suke yi.
Suke yi.
Sai kaga na yi tunanin in shiga harkan abinci. Wato catering na irin bukukuna da sauransu, yauwa.
Eh, dafe dafe.
To a haka a haka dai ina ta siyan abubuwa na, wasu in siya online, wasu in je in siya da kaina, ina ta tarawa, gidana ya cika fal, ba ko ina da zaka iya sa kafa daga falo har ɗakuna.
Sai kayan abinci.
Da kayan shirye-shiryen kayan abinci.
Da girki.
Eh, ni a dole ina so na fara catering school kafin in zo in nema wuri. A haka a haka har Allah ya sauke ni lafiya. Na sauka ban yi wata 3 ba, kawai na ji kawai ni ina so in koma neman kuɗi na saboda sabo abu ne ka saba yi. Sai na zo na
Ko zaman Minjibir ne, zaman Kano ne.
Sai na zo na ga to tunda ina gida tukunna kafin nema wuri, na yi ta neman wuri a Abuja. A lokacin bani da kuɗin da zan iya kama wuraren da na gani. Ban tara wannan kuɗin ba gaskiya, sai na ce to abin da za a yi, ki yi amfani da abin da ke gabanki kuma da abin da kike da shi a hannu.
Saboda tsada.
Yawwa. Sai na zo na fara catering school a gidana. Na fara da students guda biyu, wasu ƙawaye na. Na zo na fara da huɗu, suka zaman shida, suka zaman 10, har suka kai 100 da wani abu.
Masu koya?
Sai na ga to tunda masu koyan abinci. Ni kaina ban san na iya girki ba, Malam Usman, sai da na yi aure saboda ni ba mai son shiga
Shi ne ce ina kika je ina kika koya ke?
Ai duk matan aure komai yaya ne, in dai kika shiga kicin sai kin san yadda zaki kwakwaba ki haɗa abinci.
Har a samu bakin zaren.
Kuma gaskiya kamar yadda na gaya maka, na taso da kishiyoyin uwa. So girki was abun ɗaya daga cikin abubuwan da suka koya min, su suna ganin mugunta suke sa ka yi, amma kai kuma ka koya abubuwa da dama a lokacin.
Eh, kowa da nata. Eh, ki je ki girki. Kawai ki dafa wannan abincin can.
Yawwa, a sa ka su wani yankan kuɓewa, su wani tuƙa tuwo, su wani haɗa kaza, su wani samosa, wani spring rolls, wani wane ne, duk a nan na koya.
Ashe sana'a ce.
Ashe sana'a ce. Shikenan sai na zo na nema wani wuri har na samu wani wuri a lokacin kango ne ma a nan Abuja. Bai wani abun nan ba. To kaga tunda sana'a na ne gyaran gida, da na ga kangon sai na gan shi wani iri wani iri, zan ko iya. Na san cewa zai ci kuɗi wurin, amma kuma duk da haka sai ban karaya ba. Sai na ce zan iya. To a haka na fara gyaran wannan wurin har sai da na shekara ɗaya ina gyarawa saboda gyara ne babba a wurin nan. To haka na zo na fara catering school ɗina a wurin har na gama gyara na buɗe restaurant.
A wurin.
Ba zan taɓa mantawa ba, 2012 ina ji ko 2013, one of the two, a lokacin na buɗe restaurant ɗina a nan Abuja. To alhamdulillah ya zo ya fara tafiya daidai, ya zo ya fara tafiya daidai har na zo na ɗan samu wasu ɗan matsaloli tsakanina da mijina a lokacin. Har kuma ka san duk mace in hankalinta ba a kwance yake ba, ba ma ta mai da hankali a fannin business ɗinta.
Komai bai yiwuwa.
Tunda za ta so ta gyara gidanta ne ko kuma ta gyara matsalolin da suke fuskanta da mai gidanta.
Kafin business.
Yawwa. To a haka dai na zo har dai muka ɗan samu matsala da shi har auren ya zo ya rabu. Sai na yi tafiya na tafi America, da na tafi America kusan wata na ɗaya. To a lokacin ba mai iya ma samu na a waya, ni a dole na yi fushi ina buƙatar hutu.
Kin yi zuciya.
Sai na yi tafiya na, eh, ana sati ɗaya zan dawo Najeriya sai na buɗe waya na, mutane suka fara ɗan tuntuɓa na, ya me ke faruwa da sauransu kaza da kaza, da wanda zan iya faɗa ma da wanda ba zan iya ba, na dai bayanin da zan yi. Can kawai sai manaja na daga restaurant ya buga mun waya yana mun maganan ƙalubale da suke ta shiga a cikin wata ɗayan nan. Sai na ce mishi to ai duk business ɗin da ba zai iya zaman kanshi ba tare da mai business ɗin na nan ba, ai ba business ba ne ba.
Ya bai nuna ba.
Saboda yau duk inda zan tafi a duniya, inda na kafa business ɗin nan da kyau, bai kamata kuna mun waya kuna gaya mun ƙalubale ba, ya kamata business ɗin nan ya riƙe kanshi.
Kanshi da kanshi, yes.
Eh, sai yana ta mun complain, sai na ce to ba damuwa, tunda abun haka ne in na dawo Najeriya ma zan kulle shagon nan ma. Na sake yin fushi. Na ce to tunda abun bai tafiya daidai, na haƙura da wannan shi ma business ɗin. Ina saukowa daga jirgi ƙarfe 5 da wani abu, 6:30 ina kofan shagon restaurant ina, na siya sabon kwaɗo. Malam Usman, na datse shagon.
Eh, kin rufe.
Na ce ba na yi kuma, na haƙura da wani gidan abinci.
Business closed.
Closed till further notice. Sai na kulle, in gaya maka, ina kullewa bayan kamar shekara ɗaya ina ta tunanin me zan yi, me zan yi, me zan yi, me zan yi. Kawai sai tunani ya faɗo min, to tun da wurin nan ƙaton wuri ne. Kuma dama na manta in faɗa maka, rabin wurin sai na maida shi kamar fashion house. Mutane da suke sayar da 'yan kunni, wasu a baya, wasu sai na rarraba, na kakkasa, na ba su.
Yan kayan kwalliya.
Sai wurin ya zama kamar irin baje koli ɗin nan, in ka shigo nan ga fannin fashion house, in ka shiga can zaka ci abinci. Duka sai na rufe. Bayan shekara ɗaya sai na canza tsarin wurin, sai na maida shi hall. Na gyara, na yi carpeting, na sa drapes, na sa chandeliers, duk gyaran da ka san ana yi na canza.
To lokacin kangon duk wannan lokacin biyan kina biyan shi haya ne ko wurin ki ne?
A biya ne, Malam Usman, biya ne. Abuja kafin ka haɗa kuɗi ka samu wurin ka, ai sai ka yi da gaske.
Yana rufe kuma gashi yana cin kuɗi kuma ga an rufe. Gaskiya.
Sai ka yi da gaske. To a lokacin dai gaskiya duk biyan haya nike yi. Kuma kaga a Maitama yake, samun gida a Maitama ai ba ƙaramin abu ba ne ba a gaskiya.
Gaskiya, ai sai a hankali.
Yauwa. To a lokacin haka
Nan na zauna da nan na zauna da ina BBC WST.
To ka gani? To haka a lokacin dai na ci gaba har na buɗe wannan sabon hall ɗin, kuma kaga hall shi bai da ciwon kai. Kana da manaja ne, kana da cleaners. Ina gida ina bacci, ba a isa dai a cuce ni ba, ba a isa a sace mun komai ba, ba a isa a ɗauke mun man gyaɗa da magi ba, ba a isa a siyar da plate 10 na abinci a ce mun biyar aka siyar ba.
Shikenan. Shi ne na biki. Biyar ba ne.
Shi wannan duk ran da ake biki zan sani, saboda dole zaka ga wurin nan ya cika.
Sosai.
To da na zo na buɗe wannan business ɗin, a nan ne na samu kwanciyar hankali. Business ɗin nan ya karɓu. Da farko dai da na buɗe, wata 6 da na buɗe ba kasuwa, ba wanda ya zo.
Shi ne ake bikin.
Manaja na tana ta kuka, tana ta damuwa, ai to yanzu ya za mu yi? Na ce mata bari ta yarda da Allah, ta sani cewa duk business ba zai karɓu ba sai ya ɗan jijjiga ka na wani ɗan lokaci.
Eh, ai sai sai an jira ai. Sai an jira.
Sai an jira. To a lokacin bayan wata 6, ba zan taɓa mantawa ba, matan wani gwamna ce ta fara kama wurin nan. Kuma alhamdulillah aka yi biki lafiya, don shine bikinmu na farko, in gani ko za a samu wani ƙalubale.
To ku kuka shirya bikin, kuka yi komai?
Mu muka yi komai, ita ta kawo event planners ɗinta, amma ni da manaja ita da ɗan sauran ma'aikatan tare aka haɗa hannu a tabbatar da cewa event ɗin farko ya zamana yauwa, ba a faɗi ba.
Bai faɗi ba.
To alhamdulillahi generator dai sabo fil ne dama, ba mu samu wani fargaba ta wannan gefen ba. Amma musamman kamar echo, ban san me ake kiran echo da Hausa ba.
Amsa kuwa.
Amsa kuwa. Muna so mu tabbatar da cewa amsa kuwan wurin baya tashi in an kunna kiɗa ko an kunna wani abu. To alhamdulillahi gaskiya event ɗin ya tafi lafiya, an yi an gama lafiya. To tun daga wannan lokacin Allah ya buɗa mana kasuwanci, kuma wannan wurin ya karɓu, jama'a suka san The Glam Hall, kowa kuma yana zuwa har yau har gobe.
Kuma har yanzu yana nan.
Har yanzu yana nan. Da na ga The Glam Hall ya karɓu, wato shi filin wurin bikin nawa, da na ga ya karɓu, sai na ga kai ya kamata na buɗe wani abu daban, tunda Allah ya riga ya sa min albarka a wannan, bari na nemi wani abu da zan yi. Sai na ce to na san mata ɗaiɗaiku ne suke harkan wato poultry, gidan kiwon kaji da sauransu.
Kiwon kaji. Dabbobi.
To sai na ga to ai neman kuɗi nake yi, ba wai wasa na sa a gaba ba, so gara kawai ni ma na ɗan taɓa in gani ko Allah zai sa albarka a wannan. To a haka dai na zo har na samu na siya gona a Kano, na zo na fara da kaji guda dubu ɗaya.
A Kano kenan. Me yasa kika tsallaka Kano ga Abuja da kike ko Kaduna?
Eh, a Kano. Saboda a gaskiya ka ga a Abuja samun fili ko gona ka siya ba ƙaramin kuɗi ba ne ba shi ma ba.
Yayi
To da na fara a lokacin, sai wata kaman kaka ta haka sai ta bani shawara cewa na siya kaman su shanaye da su raguna duk na haɗa a wurin, saboda duk wani abu da aka eh, ita ta gaya min, ta ce duk wani abu da aka nufe ka da shi na sharri zai iya faɗawa kan abubuwan da kake kiwo.
Dabbobi bayan tsuntsaye. Malamai dama sukan
So yana da kyau, tunda musamman kamar ni yanzu bakin mutane da sauransu ya mun yawa a faɗanta.
Eh, a yi kiwo, yes.
Saboda haka dan Allah in mai da hankali sosai, na dinga addu'a, kuma kaman wa'innan namomin daji, wa'innan su
Dabbobi.
shanaye da dabbobi da ta gaya mun, in yi ƙoƙari in saka su a gona na. To haka na zo na fara, kuma alhamdulillah a yau ina da kaji kusan guda 8,000.
Wow, that is a lot.
Kuma eh, wasu suna ƙaruwa, wata sa'in suna raguwa, za su kai har 10,000, wata sa'i su dawo 5,000, su dawo depending dai on, eh, ya danganta.
Da yawa. Ya danganta. Season ɗin.
So muna sayar da ƙwayayen kuma ana sayar da kajin, kuma gaskiya alhamdulillahi.
Muna cikin wannan kuma sai na yi tunani, na ce to sai kuma menene zan iya yi, tunda shi ma yanzu ya kafu yana zaman kanshi, ban gaji ba.
Ba ki gaji ba.
Sai na ce to bari in zo in fara harkan transportation. Na siya 'yan motoci wanda za su dinga yawo daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja zuwa dai arewan mu. To alhamdulillah shi ma na fara da motoci guda biyu, har na zo na yi huɗu, har na zo na yi takwas. Kuma ni abin da nake, direbobin in suka kai shekara 1 ko 2 da ni, nakan bar masu mota. Kamar shekara 1 ko 2 dai, depending dai yanda na ga shi mai motar.
Su ma su ci gaba.
Yauwa, to in dai suna kawo min return yanda ya kamata, to a ƙarshe za mu yi sallaman kirki. Kuma gaskiya alhamdulillah ni ban taɓa koran kowane driver ba, dukkan su ma ko na ba su ko sun tafi, still ina ba su wani motan su sake ci gaba da aikin. To alhamdulillah dai yanzu shi ma ya kafu. To kuma banda wannan, Malam Usman, akwai hanyoyi da dama yanzu da na kakkafa, duk ina samun kuɗaɗe. Duk suna ɗan shishigo min dai.
To me yasa kike ta neman wannan kuɗin? Menene fa'idarsa ga mata masu ji yanzu?
To gaskiya ni dai kamar yadda na ce maka, yanayin yanda su kishiyoyin uwa ne suka yi min a rayuwa ya sa ni na tashi da ƙarfin gwiwa na, na ga to tun da su suna nufin ka kai ƙasa ko a dankwafa ka ko ka lalace, gwara ni kuma in dage in riƙe kaina, ni kuma in zaman abin da gobe za a yi kwatance da ni.
Tsaye. To ni sai na yi sama.
Shi musulunci yana son kyautatawa. Kuma in Allah ya baka arziki ko mun ƙanƙantan shi, ya baka ne domin ka taimaka ma al'umma. To mutane da dama suna mai da abun nan kamar abun wasa. Ni kuma sirri ne a gare ni. Duk sanda Allah ya bani wani abu, na buɗa na kasa shi, na ba ma wani, na ba ma wata, na ba ma wasu, sai kaga Allah ya dawo min da shi ninkin ba ninkin. Sai kuma kaga duk wani abu kuma da ake nufana da shi na wani sharri ko wani abu, wannan kyautatawan da nake wa al'umma da musamman ciyarwa ga marayu da kuma tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi, shi ke gina ni kuma shi ke sa min ƙarfe tsakanina da maƙiya ko kuma tsakanina da kowane mugun abu na rayuwa. Mutane da yawa sai su ce a'a, Mima ba kya tsufa, Mima ba kya canzawa, Mima ba kya kaza, Mima ba kya kaza.
You look the same.
To nakan ce, nakan yi dariya in ce salatin Annabi ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko kuma kyautatawa bayin Allah. Ina taimakawa mutane daidai gwargwado. Kuma wannan taimako na fara shi ne tun ina ƙarama. Haka zan ɗauka kayan sawa na in ba yaran masu gadi, babana ya zane ni, ko a bani takardun makaranta in je in bayar.
Kin kyautar da tara.
Haka a haka na taso, kuma na tashi kuma na ga kakata Hajiya Asma'u, Hajiya Lantana. Ta ni idan zan shiga gidanta a Zaria, zaurenta cike yake da almajirai. Da safe za ta ba su abinci, da rana za ta ba su in sun taso karatun allo, da daddare za ta ba su. To sai na yi sha'awar nima in zama irin wannan. Yau gashi ta mutu, amma almajiranta sun girma, kuma har yau har gobe ba su manta da ita ba, addu'ansu yana kai mata har kabari.
Ta zama role model.
To shi yasa ni ma na ga ya kamata na yi irin wannan kwatancin, har ni ma ran da Allah zai ɗaukar raina, kuma ina so in gama ina cikin kabarin ana maka addu'a, addu'a na iskowa wurinka.
Tana bin mutum, yes.
Saboda a rayuwa duk wani abu da muke ji da shi a duniya duk na banza ne. Kwanciyan kabarin nan shine naka, kwanciyan kabarin nan shine abin da ya kamata kowane ɗan adam, kowane musulmi yana tunanin shi.
Shine.
So daidai gwargwado muna ɗan jin daɗin duniya, muna ɗan jin daɗin arzikin da Allah ya ba mu, amma kuma muna amfani da shi muna taimakawa bayin Allah, saboda gobe kiyama shine abin da za a tambaye mu.
A tuna lahira.
Mun baki kaza, mun baki kaza, me kika yi da shi?
Wa kika taimaka, wa kika
Wa kika tallafa ma, wa kika ɗaga, wa kika rufa ma asiri? Yau duk su ne abubuwan da za a tambaye ka bayan ranka. Ƙungiyata ta Green Heart Impact Foundation yau shekaranta 6 da kafa ta. Kuma sai na ɗauko mutane daban-daban daga arewa, daga kudu, daga yamma, duka na harhaɗa su suka zaman su ne shugabannin wannan ƙungiya tawa. Kuma kamar yadda ka sani, kuma kamar yadda na maka bayani, abu ne na saba ɗan taimakawa bayin Allah, sai na ga ya kamata in maida shi ƙungiya, mu kuma nuna wa jama'a cewa fa akwai jama'a da dama a ƙasar Najeriya wanda suke buƙatan taimako. Kuma na nema na ɗan karkato hankalin mutane su cire hankalinsu akan abubuwan da ba shi ne a kan gaba ba da ya kamata suna sa ido a kai ba, su dawo da hankalinsu kan bayin Allah da suke neman taimako da kuma canji da za mu kawo musamman a arewacin Najeriya. To sai na zo na kafa wannan ƙungiya ta Green Heart Impact Foundation yau shekara 6 kenan.
Najeriya, eh.
To alhamdulillahi, ko da muka fara Mun fara shi gaskiya da ƙarfi muka fara. Saboda waɗannan duk kasuwanci na da nake gaya maka, wato 10% daga kowane kasuwanci na yana shiga NGO ɗina. To haka ne nake tara kuɗi kamar dai sadakatul jariya, kana ma Allah godiya ne.
Kamar kaso 10 cikin ɗari.
Duk abin da ya bani duk wata haka nake cirewa, yauwa, kaso 10 a cikin riba na nake cirewa ake sawa a wannan ƙungiya ta Green Heart Impact Foundation.
Cikin ɗari. In kin samu dubu ɗari to dubu goma ta tafi
To haka muke haɗa, sai mu tunani mu gani, to yanzu mun samu kaman 50,000 ko mun samu kaman 100,000. Yauwa, to idan muka haɗa abin da aka tara a wata ɗaya a cikin waɗannan businesses ɗin da dama da nake yi, sai mu ga to muna da 100,000 ko muna da 50,000 ko muna da 500,000, me ya kamata mu yi da shi? Sai mu zauna mu yi shawara, sai mu ce a taɓo nan, a taɓo can, a taɓo can. To da ƙungiyar ba ta da wata alƙibla. Me nake nufi da alƙibla? Ba ta da focus, ba mu da wani abu guda ɗaya da za mu ce maka muna yi. Sai daga baya, bayan ɗan shekara 2 zuwa 3, sai muka ga to ai ya kamata ya zamana alƙiblar mu na kan 'ya'ya mata ne kuma da yara.
Me yasa 'ya'ya mata?
Saboda gaskiya Malam Usman, na farko ni mace ce, kuma ƙalubale da yawa a wurin 'ya'ya mata ne. 'Ya'ya mata ba ƙaramin wahala suke a arewacin Najeriya ba, daga ƙananan har manyan. A yi maganar rashin karatu, rashin ilimi, a yi maganar sakin aure, a yi maganar mata dai suna cikin ƙalubale da dama. Sai na ga to idan mu da Allah ya rufa mana asiri ba mu zo mun fara yin abin da za a yi kwatance a kanmu ba, wai waɗanda suke bayan mu su biyo irin mu su ma su taimaka wa na gefen su. Menene amfanin mu a arewa? Ba mu da amfani. Ba mu da amfani. Kuma mata da yawa suna tsoron fitowa a dama da su, ko kuma suna jin tsoron fitowa su ma su kafa wasu ƙungiyoyi domin suna ga ana la'antan su da baki. To zamani ya canza, rayuwa ya canza. Rayuwa ya canza, zamani ya canza. Taimakawa ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne ba. Ni kuma inda na ji daɗi ƙungiya ta ba wani organization ko wasu da za su ce suna donating kuɗi ko suna saka mana kuɗi sannan muke ayyukan da muke. To kaga babu wanda zai zo ya mana ƙalubale ko kuma wanda zai zo yana mana zagi ko yana cin mutunci. Alhamdulillahi. Sai na ga ya kamata mu tsaida alƙiblar mu wuri ɗaya. Sai muka yi tunani to ai gara mu ilmantar da 'ya'ya mata, tunda 'ya'ya mata suna baya gaskiya a
Maganar ilimi.
To da muka zo muka yi wannan binciken sai muka ce to wasu irin mata ne kuma a ina za mu sami? Sai muka ce to duk mu je mu yi tunani, bayan sati ɗaya za mu dawo mu ga me aka samu. Washe sai na kama hanyar Kaduna. Sai na tsaya a jere. Muna tsayawa a jere za mu ɗan siya ɗan kayan abinci haka kaɗan. Sai ga wata 'yar ƙaramar yarinya ta shekara 8 ba ta ci kwalliya kuma da talla a kanta. Sai na juya na kalli 'yata da na haifa lokacin, ita ma shekaranta ba ta wuce 6 ba nake tsammani. Na ganta bata ma tana tambaya na, "Mommy, wannan ƙaramar yarinya ce fa." Sai na yi shiru, sai na tambayi sunanta, sai ta gaya mun. Sai na ce me yasa ba ta makaranta tunda yanzu wurin 11 ne na safe? Sai ta ce ma ita bata taɓa yin makaranta ba. Sai na ce iyayenki aka ce za a sa ki makaranta za ki yadda? Sai ta ce ba za su yadda ba saboda ni mama ta mutu. Kishiyan mamana ne da mahaifina, kuma mu biyu ne ƙanina. Sai abin ya taɓa ni. Wasu ba sa komawa gida sai dare. Wasu ba sa cin abinci da safe har dare. Wasu ya musu fyaɗe. Wasu ana bige su mota ya kashe su. Wasu ana sace su a je a yi tsaface-tsaface da su. Duk abubuwa ne wanda zai iya faruwa da 'ya'yan kowa gobe, ba wanda ya sani. To in baka taimaka musu ba kuma baka nuna wa jama'a cewa waɗannan yara su ne suke buƙatar taimako ba, yaya kai za a yi ma naka?
Wow.
Abun nan ya dame ni, ya dame ni, ya dame ni. So bayan na dawo Abuja sai muka zauna da wato team members ɗina, su shugabannin ƙungiyan wanda muka haɗa hannu muke tafiyar da wannan ƙungiya, muka zauna da su sai ina muna tattaunawa. Kai me kai tunani, ke me kika yi tunani? Duk sun gama faɗan nasu, sai na buɗe na baki na sai na ce musu to ni akwai abin da na gani da ya taɓa ni. Kuma har yanzu abin yana damuna, kuma gaskiya in ban koma na nema yarinyar nan ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Sai na ce yara matan nan da suke talla, wasunsu sun yi primary ba su samu ci gaba a karatu ba.
Ba su
Wasu suna son su yi karatu, ba tallan nan suke son su yi ba. Me yasa ba za mu mai da hankalinmu kan yara mata masu talla ba?
Talla.
Mu dinga ɗibe su daga tallan nan muna maida su makaranta kuma muna tallafa ma iyayensu mata.
Tunda ai iyayen mata suna tura su ne su yi talla domin su nemo musu abin da za su ci.
Tunda ba
To idan muka ɗauke su, muka ɗauka nauyin makarantansu har su gama, kuma muka nema abin da za mu tallafa iyayen da su su rinƙa yi daga gida suna ciyar da iyalan, ai mun gama komai.
Yaran su tafi makaranta.
Ba mu raba su da 'ya'yan nan kuma mun hana su wani abu, mun raba su da 'ya'yan nan sun koma makaranta, kuma su ma iyayen mun tallafa musu yadda za su tsaya tsayin daka su ma su nema kuɗin. To Malam Usman, a nan na koma neman wannan yarinya. Tun daga lokacin dai na je har sau biyu ban samu yarinyar nan ba.
Ayya.
Sai muka zo muka raba hannu, muka ce to yanzu me ya kamata a yi da ina ya kamata a fara? Sai aka ce akwai wani saying da ake faɗa, "Charity begins at home." Duk abin da za ka yi ka fara da naka, kuma ka fara daga gida.
Daga gida take fara.
Na fara daga Kaduna State, na iba mata 10, Musulmai da Kristoci da kuma 'yan kudu da namu 'yan arewa a cikin Kaduna. Na haɗa dai mata guda 10, na kai su wato Queen Amina College. Yanzu yaran nan suna JSS 3, suna rubuta JSSCE ɗinsu kenan yanzu. Haka na tafi Kano, na iba mata guda 10, su ma yanzu alhamdulillahi suna JSSCE ɗinsu kenan, shekaransu 3 a makaranta. Haka na tafi Maiduguri, Maiduguri ma haka na iba, su ma suna nan suna rubuta JSSCE ɗinsu. Haka na tafi Sokoto, na iba yara guda 10, su ma haka suna nan suna rubuta JSSCE ɗinsu, su ma shekara 3. Na tafi Niger State.
Yara 40 kenan. Niger.
Yes. Yau na tafi Niger, na iba yara su ma guda 10, su ma yanzu, a'a, yanzu gaskiya su ba sa rubuta JSSC saboda ministry in Niger State ɗin ba su go ahead su buɗe makaranta ba saboda wannan coronavirus.
Maganar corona.
Sai na tafi Kebbi, yanzu yarana na Kebbi suna JSS 2. Kaga state guda shida kenan, nan ma na iba guda 10, a'a, guda 11 a Kebbi.
A Kebbi. Mutum 61 kenan jimila.
Yawwa, sai na zo kuma na yi a Nasarawa, na iba yara guda 15. Kaga yara guda saba'in da nawa?
76.
76.
Na
Sai na zo kuma akwai wata yarinya, wata Nana, da labarin ta ya isko mu shekara da ya wuce akan tana so ta yi karatu, ta je tana signing jikin wani yaro da ya gama makaranta, tana taya shi farin ciki, tana tallan gyaɗa. Ita ma mun ɗauke ta, da ganin wannan abin ya yaɗu a yanar gizo muka ɗauke ta, ita ma yanzu mun biya mata kuɗin makaranta, tana makaranta. To Kaga ina da kusan yara saba'in da bakwai a makaranta.
Saba'in da bakwai. 77.
To in ka haɗa da wanda Allah ya bani ‘'yata mace, kaga ina da yara 78 ‘'ya'ya mata a makaranta.
A makaranta. Alhamdulillah.
To duka wa'annan yaran tun da suka fara, Green Heart Impact Foundation ce ta ɗauka nauyinsu daga kan katifa har filo har shuga har madara har pocket money har zanin gado har jakan makaranta, takalman makaranta, safarsu, komai dai da ka sani.
Me yasa kika kai su makarantar kwana?
Yaro Abin da ya sa muka kai su makarantar kwana saboda mu samu control a kansu.
Ya zama kuna da iko.
Idan makarantar je ka dawo ne, za a iya ba su talla da yamma su je.
Ba ku sani ba.
Ba mu sani ba, amma idan makarantar kwana ne, mun san me suke ciki, kuma mun san tallan nan zai zo ya fita a cikin kansu da wannan tarbiyya da kuma orientation dai da za a ba su a wannan makarantar, shi zai sa su su zo har su san cewa karatun nan ya fi musu tallan nan da suke yi. Gaba ɗaya wayannan yara guda 77, Malam Usman, dukkan su iyayensu mata guda 77, sai da muka zagaya kaf, daga mai injin niƙa sai mai keken ɗinki sai kuma wanda muke ba su grant, wato kuɗi su je su yi sana'arsu. Amma dukkansu muna tuntuɓan su kuma muna ji yaya suke yi, suna amfani da wannan abin suna tallafa ma yara da kuma iyalansu na gida. To abin da kuma ƙungiya take, duk first term na kowane year na sabon aji, mu muke ɗaukan nauyin provision da pocket money. Amma second term da third term na yara, wannan injin niƙa ko kekunan ɗinki da muka ba iyaye su ne za su tallafa musu. To amma so da yawa kuma akwai ƙalubale daga wurin students ɗin, a'a mama na ni bata bani ba, a'a mama na. To a hakan still muna zuwa mu karya dokan da muka saka, mu je mu ci gaba mu tallafa musu. So yau ina alfahari da wannan, kuma addu'an da suke min wala ba abu ba ne ba.
Akwai daɗi irin wannan gaskiya.
Akwai daɗi. Akwai daɗi.
Eh, amma Amma iya ina kike tunanin zaki iya harba yaran nan makaranta?
Gaskiya idan Allah ya taimaka min, ya ƙara rufa mini asiri ko kuma ya ƙara buɗa min wani hanya, Da za a kawo min tallafi da zan ci gaba da taimaka musu idan na kai yanzu, kaga kamar yanzu wasu su na biya musu har SS3 har su gama. Wasu su kuma daga SS3 ne za mu sake biya daga SS1 zuwa SS3. To insha Allahu ni dai ina so in ga sun gama secondary lami lafiya. Daga nan kuma musamman maganan
shimfiɗa.
Yawwa, to maganan jami'a kuma zan iya nima musu wato scholarship. Zan kuma iya kuma nima mutanen da za su iya tallafawa. Kamar yanzu dama ƙungiya na gaya maka ba ma neman tallafi kuma ba mu taɓa karɓan tallafi ba. Amma dama abin da na niyya sai ta shekara 5 ta kafu tukunna mu mun yi kuma an shaide mu da cewa ƙungiya ce mai kyau, mai amana, muna yi.
Ta kai wani matsayi. Kuna yi. An ga zahiri.
To yau shekara 6 kenan. A wannan shekaran ne na ce dama na buɗewa wato jama'a, duk mai son ya kawo wani abu na tallafi da za a taimaka ma 'yan uwa su kawo. Yanzu haka akwai kaya da aka aiko ofis, musamman su textbooks na makaranta, wasu sun aiko kayan sawa, wasu takalma, wasu menene, yana nan da yawa, sun ce a ba bayin Allah. To kaga har yanzu dai bamu taɓa karɓar naira ɗaya wurin kowa ba, amma kowannen da suke suna taimakawa saboda akwai yara da yawa takalmin sawa ma ba su da shi.
Wani abu
So yau ko ba harkar makaranta ba, ko almajiran nan ka je ka ba su kayan sawa, ai ka musu komai a rayuwa.
Babu, haka ne. Ka taimake su.
Yauwa.
Haka.
To shine.
To bayan wannan, ke matashiya ce, yanzu na san idanuwan samari na nan akan ki kar. Yaya tasowarki? Na san duka 'yan mata maganar saurayi da budurwa wani yaya aka yi? Baki dan ban labarin wannan ba, in ji yaya ya kike da samari misali, ko masu aure ko masu zaburowa, wannan kyakkyawar yarinyar yar business ce ta me kike fuskanta?
To, Malam Usman, babu macen da bata da masoya, ko ya take, ko mai kyau, ko mara kyau, ko mai farin jini ko ba farin jini, dole dai akwai wanda Allah ya maka da zai so ka.
Yake son ta.
Har yanzu dai ban san yadda zan amsa ka ba, amma alhamdulillahi duk wata ni'imomi da Allah ke mutum, Allah ya yi min, kuma Allah kuma akan wannan ya ƙara bani rufin asiri. So babu abin da zan ce sai alhamdulillahi.
Sai godiya.
Na yi zawarci na kusan shekara 6, kuma a wannan shekara 6n kullum roƙon Allah nake, Allah ya bani mai tsoron Allah, Allah ya bani wanda zai riƙe na riƙon amana, Allah kuma ya bani wanda ni ma zan koya wasu abubuwa da dama a wurin shi. Shekara 6n nan da na yi, na ga mutane daban-daban, kowanne da salon shi, kowanne da abin da yake so, kowanne kuma da abin da ya kawo shi wurina. To amma da yake ina da ɗan wayo ba laifi, kuma nakan ɗan yi nazari, musamman na karanta sociology, so akwai a bit of psychology a cikin abin da na karanta.
Halayyar ɗan
In ka zo min da abin da ka zo min da shi, nakan gane. To amma a siyasance da wasa da dabara zan mai da abun wasa har ka zo har a rabu lafiya.
Sai a rabu lafiya.
To a lokacin gaskiya ban yi niyyar aure ba da wuri, shi yasa har na kai wannan tsawon shekara 6n ina yi a hankali domin kada in zo in sake zaɓen tumun dare. Wata sa'in soyayya ne ke kai mata ga halaka.
In ya rufe ido ya.
Abin da Allah ke son ka da shi, kai ba shi kake so ba, sai abin da kai zuciyanka yake so. To haka dai na yi ta fama, na yi ta fama, amma da yake ba mazan ne a gabana ba, neman kuɗin ne, auren ne na taɓa yi, duk wani abu dai da yake dai na menene dai na gani na ji duk na yi. Saboda haka sai na zaman alƙibla na yana kan ci gabawa na, yana kan ɗaukaka na, yana kan abin da na saka a gaba, wato in gina rayuwa na. Ina da yarinya 'ya mace wanda ita ma kuma ni ce role model ɗinta, wato tana kwaikwayo da abin da ni nake yi.
Ke take kallo. Ke take kallo.
Yawwa, to ba zan so na yi wani abu ko in sake yin abin da zai jawo ta zaman ta yi da na sani ko ta zaman disappointed akan uwar da ta haife ta. So a haka a haka na zo har ka ga na gina kaina zuwa wannan level ɗin da nake a rayuwa.
Uwarta ta yi ba.
Kuma alhamdulillahi shekara baya, July 2019, Allah ya fito min da wani bawan Allah, muka zo muka sake yin aure. Yau dai auren nawa dai shekara 1 da wata 3 kenan, kuma har Allah ya ba mu ɗa, Hassan Abubakar, wato Asad, shine muka samu a cikin wannan shekara ɗayan. To kaga alhamdulillahi.
Masha Allah, so ga mace ga namiji. To Akwai wani ƙalubale a Munira.
Ga mace ga namiji.
Me za ki ce game da kallon da mutanen Arewa suke wa mata masu jajircewa irin ku?
Malam Usman, alhamdulillah, wannan tambaya tambaya ce mai kyau. Kuma in ka lura, ni a cikin harkokina da nake na mu'amala da jama'a, musamman mu'amala da mata, ina nuna wa mata cewa su nema nasu kuma su ma su fito a yi da su.
Kaga misali kamar auren da na yi na 2019 nan da nake faɗa maka, jajircewa na ne ya kai ga har ya ganni kuma ya ji irin macen da yake so ne. Kowace mace da irin namijin da Allah ya tsara mata. Ni abin da na yi, na rufe ido, na toshe kunne, ba na ji kuma ba na gani. In dai na san abin da nake bai saɓa wa addinin Musulunci ba, to ba na tsayawa na saurari abin da jama'a ko abin da mutane za su faɗa. Ni dai kullum abin da nake faɗa shine ki tashi ki nema, saboda ki dinga taimakawa mijin nan naki. Maza da yawa yanzu ba sa son liability, suna son mace da ta dogara da kanta da kuma mace da za ta iya taimakawa gida ko bai kawo tallafi ba. So ana so ku haɗa hannu ku biyu ku taimaka gida, musamman idan mijin nan na kyautatawa. Kuma ina kira ga mazan, kar ku ga matan ku sun fito suna taimakawa ku sakan masu. Amma ne aka ba ku.
Kai ta bacci.
Yawwa, ba wai ku sakan masu su su ci gaba da ba. Ni dai kamar yanda nake, in ka daɗaɗa min to zaka ji daɗi, in baka daɗaɗa min ba to duk wani abu da zan yi zan jira ka har sai ka zo ka yi.
Zuciya aljihu.
Yawwa.
Sosai.
To shine duk abin da kullum muke gaya wa mata kenan, ƙalubale fa har illa ma sha Allah ba za a daina ba.
Ba zai ƙare ba. Ya maganan takara, za ki ƙara fitowa takara?
Takara na biyu, Malam Usman, kuma na yi takara House of Assembly, wato Kuma kamar yadda na faɗa maka, ubana ɗan siyasa ne, so kamar matattakalan shi nake bi kuma nake hawa.
Majalisar Wakilai.
So na yi a 2014 wanda na zo na biyu, kuma ni kaɗai ce mace. Na kuma sake a 2019, wannan ni na ci, amma aka murɗe saboda suna ganin mace bata isa ta yi shugabanci ba, kuma suna ganin cewa shekaru na ban isa in shugabance maza irin dattijai da sauransu.
Wasu sun ce kin je kin shiga PDP. Kila shi isa.
A lokacin ina PDP gaskiya. Amma ni abin da na sa a gaba kuma abin da ni nake la'akari da shi, shi ɗaukaka ko wannan duk na Allah ne. Ba PDP ba ko fatin al'adu ne, idan ka shiga zaka ci, zaka ci.
In dai ya ka ɗauka.
So da na zo na ci wannan 2019, aka yi ta ƙalubale, a mu je kotu, mu je waye, sai na ga to menene amfanin zuwa kotu? Ai tun da na riga na yi 2014 na zo na biyu, kuma da majority leader na jiha na buga har na biyu. Kai, a lokacin ma still ma in za a bi tarihin ko kuma labarin abun, ni ne na kai labari, amma nan ma aka zo aka sake yin 2019, na ƙara ci, aka ƙara murɗewa, aka ba ma opponent na. To abin da yasa ban kai gaba ba ko ban kai kotu ba, rayuwan har yanzu da saura. Shi yasa kuma na fara a ƙanƙanin shekaru.
Ba gama ba.
Yanzu na shiga, kuma shi siyasa yanda ka san wani ƙungiya ne, in ka shiga fitatta tana da wahala.
Ba Sai da wahala.
Tana da wahala, yawwa. Kuma na san cewa an ce sannu sannu jariri wata rana ango ne. Menene abin sauri bayan mu nufinmu da kuma abin da muke so mu yi, canji ne muke so mu kawo. To idan lokacin mu bai yi ba, me yasa za mu yi ta zuwa kotu? Masu zuwa kotu suna da wani tunani da kuma wani shiri da suke so ko kuma wani abu da suke nema su yi a gwamnati. Mu kuma muna jira ne Allah ya zaɓe mu har ya kai mu wuri. Saboda haka, Malam Usman, ban cire rai ba.
Za ki ƙara fitowa kenan dai kila.
Kuma in Allah ya yarda 2023 da ikon Allah zan fito takara, kuma zan fito a sake damawa da ni.
A Munira, sai mu ce muna godiya da kika samu damar tattauna da shirin Madubin Kabara, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da tuntuɓar ki a wasu lokuta.
To na gode sosai, Malam Usman, na gode. Thank you for having me. Na gode ƙwarai. Kuma Allah Ubangiji ya saka maka da waɗannan abubuwa da kake musamman kaka dai ba Najeriya kake ba, amma har yanzu baka manta da gida ba, kuma kana ƙoƙari a kullum ka ƙara haɗa danƙon zumunci tsakaninka da 'yan uwa musulmai da kuma arewa gabaki ɗaya. So an gode ƙwarai da gaske, Allah kuma ya ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Amin amin, na gode ƙwarai Allah.
To na gode ƙwarai. Amin amin, Malam Usman, a gaida iyali.
To jama'a, duka duka a nan shirin namu ya kammala na Madubin Kabara, muka tattauna da matashiyar 'yar siyasa kuma mai aikin taimakawa al'umma, musamman 'ya'ya mata kan ilimi maimakon tallace-tallace. Munira Suleiman Tanimu, muna godiya. Sunan Usman Kabara, sai mun haɗa wani sabon shirin. Kar a manta da subscribing na Madubin Kabara a YouTube da kuma duk inda ake sauraron podcast.